Sai ya kaɗe wani ɗan giya.
Na'am.
Ma'ana mutum ne ya sha giya ya bugu, sai yiwo kansa, sai bige shi, sai ya mutu.
Subhanallah.
To shine yake tunanin wannan shi ma sai ya yi kafara?
Imana. Sai ya yi, ai rai ne.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Ko da shi ya kawo kanshi?
Ƙwarai, to ai sai ya yi dan ya samu tsira daga Allah, ai shi dai kuɓuta yake nema ai.
Na'am.
Eh, daga da yawa haɗari dama ai ba da gangan ake ba, shi mai wanda aka buge ya mutu ko me ya sha ba zai kawo kansa a buge shi ba, shi ma wanda ya bugen ba zai kawo, ba zai buge ba ko? To in dai an yi haka an samu abin nan ɗin rai, dole sai ya yi kafara.
Wannan kuma yake cewa wai kamar wajen neman aure.
Wallahu.
To wai saboda yanzu zamani ne mata suna yin abubuwa wanda ake ɗan wato ɓoye abubuwa.
Na.
Zamanin 'yan cike-cike. To wai ya halatta in zai ga mace sai ta cire hijabinta ya ganta a inda take?
To, shi dai neman aure dai shari'a ta bayyana dama. Eh, saboda ganin ta ya tabbatar ya ganta, wannan ya halatta ai dama neman aure ba a yin sa a rufe. Mutum zai nemi wacce zai aura ya tabbatar ya ganta, amma ganin kar ya haifar da matsala, ya haifar da rashin, ya haifar da wani abu da zai bayi zuwa saɓawa Allah.
Na'am.
Amma ya ganta kamar yadda masu fiƙihu suka tabbatar, ya ganta ya tabbatar da cewa wannan mata ta yi masa. Yauwa shi ne ai muka faɗa abin da Shehu Halilu ya faɗa cewa ya halatta mutum ya ga mata, ya ga matarsa ta kowane hali, ya halatta tsakanin miji da mata a ga juna. A gani wajen aure in an yi hama yake cewa hama a kalli farji. Muka ce amma bayan an ƙulla aure. Ko?
Na'am.
Eh, aka yi ta cewa mun ce wai, mun ce an je neman aure sai a buɗe farji a gani, mu ba mu faɗi haka ba. Sai dai an canja mana magana.
Na'am.
Eh, wannan kuma Allah ya san me muke nufi. Amma ka ga mata za ka aura, ka ga fuskarta sosai, ka ga tafukan hannuwanta, duka abin da ba zai haifar da fitina ba duk za a gani. Shi sa ake so yayin da ka zo ganin mace akwai wata 'yar tsohuwa ko wata muharramata ta rakota. Amma hijabin ne ta ajiye ka ganta. Ka ganta tafukan hannunta ma ya halatta ma ko da mutum taɓawa yayi don ya tabbatar da mai ni'ima ce ko kuma duk wannan ya halatta. Eh, amma da aka ce wa Shehu Halilu yake cewa halalahu ma hatta nazarul farji, ai ba'dal aqd aka ce ko? Bayan an ƙulla aure ne wannan aka ce. Amma mace tana ka zo ka auri mace baka ganta ba, ta zo ta yi cike-cike da biredi kuma a zo ana ta wasa da sunna. Ai bai kamata ba, ko kuma hakan ake yi yanzu. Sai a aure lafiya a gama komai a zo a yi ta fitina, a yi ta rigima. Za ka yi ta jin malamai suna ta warware wannan matsalolin ko da a Facebook in ka duba ko ka ji a rediyo ana ta yi. Mace ta je ta ɓoye siffarta, ta zo da wata siffa daban. Ko ta je ta yi knock-up ɗin nan da ake yi, fuska ta canja. Tana da zane-zane da an cike shi da hoda. Ya gama aurenta a haka an zo gida. To ka san dai da aka kai da cike-cike in aka zo gida za a zauna dole sai komai ya bayyana. Kuma abu ya bayyana sai zuciya ta ɓaci. Ai shi algushi bai da kyau. Ya halatta a kalli mace cire hijabinta ta tabbatar mai neman aurenta da gaske ba na wasa ba, ba na iskanci ba fa. Ya halatta.
Na'am.
Ba taɓa jiki, ba runguma, ba kyau wannan. Sai an tabbatar kuma ya zama sanda zai ganta ta cire hijabin akwai wani ɗan uwanta a gurin ko 'yar uwarta ko wata kakarta ta rakota a ganta sai ta koma. In an yi aure a rufe a lulluɓe, an yi tadlisi, an je an zauna zaman auren ya ƙi yiwuwa, ai kaga ba daɗi. Ranta da ita da iyayenta ya ɓaci an koro ta, shi kuma ransa ya ɓaci, ya ɓata lokacinsa, ya auro yaudara. Allah ka ba mu dacewa.
Amin. Wannan kuma yana tambaya ne akan sallah. Ya samu raka'a biyu tare da liman. Bayan liman ya yi sallama yana ciko raka'a biyun sai ƙabali ko ba'adi ta same shi. To wai sai ya yi ƙabalin ko ba'adi ko kuma tunda yana cikin alfarmar liman shi kenan?
Eh, liman ya ɗauke masa.
Na'am.
Ba abin da zai yi.
Kullu sahawin sahawal mamu ya hamuluhul Imamu illa khamsatun. In a cikin waɗannan ne to shi ne, amma in dai ba haka ba, rafkanuwar da zai yi liman ya ɗauke masa.
Alhamdulillah.
Ya shiga alfarmar liman dan yana kurkukun liman ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Wallahu a'lam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wannan sai kuma matsar da shi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتضعفي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Shtarikun a wannan yini na ranar alkiyama, wato lan yanfa'ukum, nadamar da kuka yi da wanda ya bauta wa wani Allah, da wanda ya sa shi ƙarinan nan nasa ya saba Allah, ya ce ya laita baini wa bainaka budal mashriqain ɗin nan. To wannan nadamar ya laitan nan ita ce babu tana amfanar da ku a wannan rana na alkiyama. Izalamtum, domin tuntuni kun riga kun zalunci kanku, kuma zalunci sakamakonsa gashi ya bayyana, yanzu za a yi muku hukunci da abin da kuka yi. Hakika ku kun da ku da waɗanda suka sa ku ƙarinan naku da ku da kuka bi su kun tabbata ababen tarayya ne, mushtariku na kuna masu tarayya ne fil azabi, cikin azabar Allah a yau.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين؟
Mubi a shin yalla ya rasul fa anta ya rasulullahi, kai in ji Allah sallallahu alaihi wasallama, tasma'u summa, kana iya jiyar da kurma wanda baya ji ne? Au tahdil umya, ko ka shiryatar da makaho kawai ka ce ya ga hanya bayan za ka iya haka? Tambaya Allah yake wa manzon Allah, saboda tsayawa da manzon Allah yake da ƙoƙarin da yake da takurawar da yake dai su bi Allah. Shin kana iya shiryatar da makaho ne? Aw man kana fi dalalin mubinin, ko wanda ya kasance wato cikin bata wanda yake bayyananne.
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
Taqimun. Allah ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan ma mun tafiyar da kai muka tafi da kai gidan rahama, to fa inna minhum muntaqimuna, mu za mu zama muna masu yi musu azaba, ko mu kau da kai baka nan mu lallasa su. Ga muna da damar yin haka. Allah yana gwada ganin dama ne, ganin sa yadda ya so, yadda ya so. In mun so za mu iya tafiyar da kai ka tafi gidan rahama ka huta, sannan mu hukunta su saboda girmamawa. In mun so kuma ma sai mu barka kuma. Shine Allah ce mu ko muna da iya damar yi musu ainihin azaba a bayan mun tafi da kai.
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
Muqtadiru. Ko kuma ma mu baka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kana nan cikin su, mu nuna maka abin da muka yi musu alkawari na azaba da za mu damƙe su tun da sun ƙi bin Allah. Kana gani ko mun tafi da kai duk ɗaya ne, za mu iya musu abin da muka so. Fa inna haƙiƙa musu Allah muqtadiruna masu iko ne alaihim akan kafirai.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Mustaqim. Allah ya ci gaba da haƙurƙurtar da ma'aikin sai ce ka yi riƙo ya Rasulullahi, sai na ladabi, ka yi riƙo dai kawai billazi auqiya ilayka, da abin da aka yi wahayi zuwa gare ka shine alqur'ani, ka riƙe shi kawai. Innaka haƙiƙa kai ya Rasulullahi ala siraɗin Mustaqimin, ka tabbata a bisa tafarki madaidaici.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Alon wa innahu haƙiƙa shi alƙur'ani la zikrun, wato ɗaukaka ne da girma laka gare ka, ba na wa'azi ba. Innahu haƙiƙa ƙur'ani a nan ina nufin ɗaukaka, la sharafun wa izatun wa ihtiramun laka. Alƙur'ani da Allah ya saukar gare ka wato girma ne da ɗaukaka laka gare ka wali ƙaumika da jama'unka ma, domin an saukar da shi a harshen su na Larabci. To cewa ƙur'ani ya sauka a harshen Larabci to girma ne gare su, ko su imani ko kar su imani, amma dai girman su ne an saukar da Alƙur'ani da yaran su. Wasaufa tus'aluna, da sannu kuma duka za a tambaye ku akan Alƙur'ani, shin kun kiyaye shi, kun riƙe shi?
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Gadon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Rasulullahi, kaga da haƙurƙurtarwa ne, ice ka tambayi wannan muka aiko gabaninka irin su Annabi Ibrahim, su Musa, su Isa, min qablika, wannan muka aiko gabaninka min rusulina, daga manzanninmu. To a nan sai ka ce ina ne zai gansu ya tambaye su? Shine abin tambaya, kuma Allah ya ce tambaye su. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ba bai gansu ba ne, bai tambayi ɗaya ba, saboda abin da Allah yake nufin ya bayyana masa shi akan yarda da hakan yake. Ai ya gansu a hanyar Isra'i, ya gansu a Baitul Maqdis duka, bai tambaye su ba. Kuma Allah yana da dama da manzo Allah ya haɗa su ya gansu ya tambaye su. Ya ga annabawa daban-daban a ƙasa a gida, ya ga annabawan Allah a Isra'i, daren Isra'i, ya ga annabawan Allah a harami, annabi ba sau ɗaya ba, amma ba annabin da ya inganta bai tambayi ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban tambayi ɗaya ba daga cikin manzanni, kuma ba zan tambayi kowa ba ya Allah. Eh, ka su ka tambayi, amma ta haƙiƙi ne na tabbatarwa ne na Allah da a ƙurƙurtar da shi da duk abin da waɗannan wawayen za su yi masa kar ya damu. Yace ka tambayi manzanni mana za su baka labari da za ku yi wato takadiri cewa wannan da na aiko aja'alna min dunin rahmani alihatan ya'buduna, shin yalla musu Allah mun sanya musu wasu gumaka ne, wato ba Ubangiji Rahmanu ba da zai zamanto suna bauta musu, ba a yi haka ba sam. Don haka waɗannan ma da kaga suna yi kar ka damu, su suka sa kansu, ba mu muka umarce su da haka ba.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Alamin. Dama wannan sura ta tare kisoshi ta manzanni kamar yadda muka faɗa. Daga ciki ga magana Annabi Musa nan da kuma Fir'auna. Allah ya ce haƙiƙa Musa, Allah tabbas mu ne muka aiko Musa da ayoyinmu ya zo a Fir'auna da jama'unsa. Da ya zo wajensu faƙala sai ya faɗa ga Fir'auna da mutanen sai ya ce inni rasulu rabbil alamina, ni manzo ne na Ubangijin talikai.
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
Akun yayin da Annabi Musa ya zo a Fir'auna da jama'unsa da ayoyinmu, shine abubuwa na gajiyarwa na mu'ujizozi da niyyar su kaɗaita Allah. Idahum yayin nan sai ga su yadhakuna, suna masu sheƙawa da ƙyalƙyala dariya ga ayoyin Allah da suka bayyana a hannun Annabi Musa.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Ba mu nuna musu ban ji Allah daga ayoyi daga Annabi Musa illa hiya akbaru min ukhtiha, sai mun kuma nuna musu wacce tafi girma daga ƴar uwarta wacce da suka gani, wai ko sa dai yarda su bi Allah. Wa akhadnahum bil azab, muka damƙe su kuma da azaba da suka ƙi bin Allah da abin da Annabi Musa ya zo. Mun yi musu haka ne la'allahum, ko cewa su Tabbas wataƙila in suka ji haka yarji'una sa koma zuwa Allah su kaɗaita Allah su bi Annabi Musa.
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
Don sai su ya Fir'auna da jama'unsa da suka ga ayoyi sun fiya sun bayyana na ban mamakai da yawa, kuma Annabi Musa yana gaya musu alkawarin Allah in ba a bi shi ba, sai ca suka ya kai wannan mai sihiri, sun ce shi Annabi Musa abubuwan da yake bayyana ba wani abu face sihiri. Ya kai mai wannan sihiri, kirawo gare mu, kirawo mana ubangijin naka da abin da kuma ahida inda ka yi alkawari a gare ka na cewa zai hukunta mu ko zai haɗa mu da azaba, duk abin da ya tanada a kanmu ubangijin naka kirawo shi ya zo ya yi. Amma ka kwana da sani, inna na haƙiƙa mu lamuhtaduna, wallahi mu shiryayyu ne akan addinin da muke na bautar Fir'auna da gumaka, mu akan daidai muke.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Allah akbar. Yayin da aka buɗe aka yaye azaba a gare su, suka ga azaba, idahum yayin nan sai ga sun yankusuna suna masu warware magana da suka yi cewa su akan daidai suke, sai suka dinga warware rantsa-rantsan da suka dinga yi, sai suka dinga warwarewa kuma suna nuna cewa ai ba haka ba ne.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Tubsirun. Wana dai Fir'aun, sai Fir'aun ya kira ya yi kuwa aka jona abun magana mai ƙarfi, yana magana cikin mutane, duk an tara mutanen ƙasa, yana yekuwa yana faɗin abin da ya ga dama, yana da jahawari sauti ne Fir'auna, in yi magana kowa sai ya ji. Sai yake cewa ya ku mutane nawa nan ainihin alaisa, ina tambaya shin yanzu mulku Misra, shin yanzu mulkin Misra gaba ɗaya ba a wajena yake ba, ba ni ne sarkin ba? Suna cewa kai ne sarki, ka daɗe da ranka, ka taimaki kanka, haka ake masa kirari, kai ne, sai kai, kai ne mulki kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jin kai da isa har ta kai ana taɓa Allah. Wai tambaya yake, shin ba ni ne da mulkin Misra ba? To yau ina mulkin Misra? Babu shi, ba Misran ma. Saboda haka kuma yana daɗa cewa wa hazihil anhar, waɗannan ƙoramai na tekun Nil na ruwa, ta jarimin tahati ya tana ta gudana ta ƙarƙashina, saboda gidansa a cikin wajen teku yake. Kowannen wajen a haram ɗin ka gewaya za ka gani can ɓangaren inda yake hutawa, an biyo da ruwan tekun Nil ta wajen, an masa abin hawa, abin zama, yana zaune a kai, ina ruwa yana gangarawa ta ƙarƙashi, sanyi yana bugawa, a nan ne yake sha, nan yake zama ya abin da ya ga dama. Fada, yana da fada, fadarsa ce. Sai yake cewa yanzu ba ni, kuma shi dan tsananin isa Fir'auna, kar ka ce wai an masa fada irin sarakuna, an masa gado na sarauta, ba kan gado yake zama ba, kan bayan mutane yake zama don isa. In Fir'auna zai fito, in ya fito ya zauna, wa'yanda za a hau kansu yau a sun sani su ma. Haka wannan zai kwanta da baya, wannan ya haɗa kansa da wannan, a ɗora ƙato katifa ya hau kai, a kai zai yi ni duk abin da zai a kai yake. Fir'auna kenan, ba wanda ya sai ya motsa, kana girgiza kwananka ya ƙare. Fir'auna ba abin da bai yi ba, duk shakiyanci Fir'auna ya yi. Idan da ma mutanen duniya da masu mulki da masu neman girman duniya suna da hankali, suka ga Allah ya tafiyar da Fir'auna ya zama tarihi, wallahi mutum duk mulkinsa duk isarsa ba zai ɗagawa ba, don wata rana labari zai zama. Kansa yake girmama kansa, yake faɗin abubuwan da yake da su. Ba ku gani nan ƙoramar ba baki ɗaya tekun ta ƙarƙashi na yake shigewa.
Shi ne yake tambaye su, afala tubsiruna, shin yanzu ba kwa gani, ba ku hankalta ba ne, ba kwa ganewa ne abin da ni matsayina? Ka ji girman kai ko? Ba a yi tawaru ga Allah ba.
Allahu akbar. أمن خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Allah, ni ne mafifici wannan wanda yake ainihin mutum wanda yake abin wulaƙantawa, wulaƙantacce, wanda babu yana iya tsayawa ma ya bayyanar da abin da yake tare da shi na magana, shine Annabi Musa, saboda guraguran nan da yake yi. Wannan sai ce shi ni na fi shi, ni mai mulkin Misira da ƙorama take bi nake danna mutane. Ba abin da Fir'auna bai yi ba. Ni ne na fi shi koko shi ya fi ni? Ku gaya mun. Ta kaga amsar yake faɗa aibun Annabi Musa. Na'am.
ولا يكاد يبين.
Wala babu yana kusanta ya zama yana mai bayyanar da abin da yake so ya faɗa na magana.
فلولا ألقي عليه أساورة من ذهب لو جاء معه الملائكة مقترنين.
Falau ya ce falaula ba dan wato ulqiya alaihi an jeho asawiratun, wato ainihin abun duwa ba, min zahabin ta gwal, au ja ma'ahul mala'ikatu, ko kuma mala'iku su zama wato daga cikin abubuwan ban mamakin kenan da suka gani, ko mala'iku su zo da shi su taho tare da shi suna masu gwamutsuwa a gare shi.
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Wai da za a yi haka shine za su yarda da shi, amma shi yana ganin Annabi Musa kaskantacce ne, in dai gaske ne shi ya isa manzo, ya ga kawai in ya taho ana jeho man munduwa munduwa na gwal da azurfa, yana taka yana turewa yana tafiya saboda isa. Ko in haka harkar tasa ne, ya zo tare da mala'iku, ya zo yana gaya mana shi manzo ne, suna gwamutsa da mala'ikun Allah. Shine abin da Fir'auna yake nufi yake faɗa a wannan magana tasa. Fir'auna ya yi maganganu da yawa, fastakhafa qaumahu, ya tsoratar da mutanensa kuma ya kwaɗaitar da su, ya gigitar da su zuwa su bi shi kawai su rabu da Annabi Musa, kar su yadda su bi da'awar Musa. Fa da'uhu, sai mutanensa suka bi shi suka yadda akan barna. Innahum haƙiƙa su kanu da Fir'auna da mutanensa sun kasance jama'u ne da suka kasance ƙauman jama'u ne fasiki na waɗanda suke fasikai masu fita daga ɗa'ar Allah.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
Allah ya ce yayin da suka wato ainihin ɓata lamari a hadaranmu suka fusatar da mu, inji Allah kenan. Taɓa bayin Allah shi ke fusatar da Allah. Eh, sun ci mutuncin annabin Allah, ba abin da ba su yi wa Annabi Musa da Haruna ba. Shine Allah ya kawo magana zuwa ƙarshe, ya ce yayin da suka fusatar da mu sai muka yi musu azaba minhum daga gare su, fa agaraqnahum, muka halaka muka nutsar da su cikin ruwan Nil ajma'ina baki ɗayansu.
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Akhirin faja'alnahum, sai muka sanya Fir'auna da mutanensa salafan marigaya, sun zama marigaya kawai an shuɗar da su, wa masalan kuma muka sanya su sun zama misali ne lil akharina ga jama'u masu zuwa daga baya.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
Duk yayin da aka buga misali ga Isa ɗan Maryamu akan irin waɗannan abubuwa da suka faru, yayin nan ne shi ne ce yayin jama'unka kuma za ka ga Yesu duna suna masu tattoshewa ne minhu daga gare shi, daga barin yin imani da shi.
وقالوا آلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خاصمون.
Sai suka faɗa gare shi, shi kuma Isa, a alihatana, shin yalla yanzu gumakanmu khairun su ne mafifici am huwa ko shi Ma darabuhu ablaka, abin da suka buga misali gare ka na abin da ya shuɗe shi ya fi kawai koko kai koko gumakanmu. A ma darabuhu laka, abin da aka buga suka buga gare ka na misali ya kai Isa, ba a buga haka ba face abin da suka faɗa illa jadalan, sai musu kawai suke yi, amma abin da suka faɗa gare ka ba haka ba ne. Har suna tambayar ka wai su allolin da suke bi su ne daidai ko kuwa kai da abin da ka zo da shi. Suna maka misali, to abin da suke buga maka misali da shi ba don komai suke ma wannan misalan ba sai don musu kawai. Bal bari dai hum su jama'un nan nasa ƙaumin jama'u ne khasimuna, masu yawan husuma da fada da tashin hankali babu dalili.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Yace iz huwa, face shi bai zamo ba face illa abdun bawa shi Isa, an amna alaihi da muka yi wa ni'ima a gare shi da annabta, waje alnahu kuma muka sanya shi masalan wani misali ne abin dubawa, wato libani Isra'ila, ga bani Isra'ila.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Allah ya ce da mun sofa da mun sanya mala'iku wato a ban ƙasa, mun sanya mala'iku tare da ku a ban ƙasa suna masu biyewa mai bayan ku in sun kun taho su biyo ku, kamar yadda Fir'aunan can ya nema ga Annabi Musa. To da mun sa mala'ikun suna biye da bayan ku, abin da kuka faɗa ku annabawa suna gazgata ku cewa eh Allah ne ya aiko su, haka lamarin yake. Da mun so sai mu yi haka.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم.
Naƙi wa innahu lamarin da shanin la'ilmin wallahi ilimi ne da sa'atina alkiyama, abin zai zo za ku tabbatar duk abin da kuke karyatawa ɗin nan zai tabbata. Wala tamtarun, wala tamtarun na biha, kada ku zama kuna masu yin musu da ita, wattabi'un ku bi ni in ji Allah. Haza wannan ko siradun tafarki ne da annaba wannan suka zo muku da shi, siradun tafarki ne mustaqimin wanda yake daidaitacce, tafarkin Annabi Muhammadu kenan.
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Kada ku wato ku faru makkata da kafirai na ko'ina, kashe dan ya toshe ku daga barin bin Allah da bin abin da annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Innahu haƙiƙa shi shedan wato aduwwun maƙiyi ne mubinu mai bayyanar da ƙiyayya lakon gare ku.
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون.
Wala ma ja Isa, yayin da Annabi Isa ko ya zo bil bayyanati da bayyanannu na ayoyin Ubangiji, kala sai ya ce karji tukun haƙiƙa na zo muku bil hikimati da hikima, shine annabta da manzanci na Allah. Na zo muku li ubayyana lakum ba'da allazi takhtalifuna fihi, in bayyana muku da ba'arin abin da kuke saɓani a cikin sa, in tabbatar muku da abin da yake gaskiya shine Allah ɗaya ne, ba wani abun bautawa sai shi, shine gundarin abin da kuka saba a cikinsa. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah ku kaɗaita shi, wata waɗi'u ni kuma ku bi ni cikin abin da na umarce ku da shi, domin na karɓo ne daga Allah.
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Soke inna Allah wa haƙiƙa Ubangiji na Allah, Ubangiji Allah huwa rabbi shine Ubangiji na, wa rabbukum kuma shine Ubangijinku ya ku bayi, fa'buduhu ku bauta masa.
Haza wannan ko tafarki na tauhidi da kadaita Allah siradun tafarki ne mustaqimin wanda yake daidaitacce.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
Fatalafa al-ahzabu sai jama'u na Annabi Isa suka samu saɓani min bainihim a cikinsu daga tsakaninsu. Wasu suka yarda da haka, wasu kuma suka ce a su ba za su yarda ba, su ba haka ba ne. Aka kashe-kashe da yawa, rabe-rabe da yawa. Wasu sun yarda da magana Annabi Isa, hawariyawa suka bi shi. Wasu kuma sun ƙi su bi shi, su ba za su bi shi akan haka ba. Wasu kuma bayan sun ƙi bin sun yaƙe shi. Wasu kuma bayan sun ƙi bin abin da ya zo da shi suka ce shi za su yi wa bauta, shi ne Allah, shi ne ɗan Allah, shi ne. To wannan duk an samu saɓani a ciki. Amma gundarin abin da ya zo musu da shi shine su bi Allah su kaɗaita shi. Wanda suka saba suka ƙi yin haka shine Allah ya ce fa wailul lil ladzina zalamu. Haƙiƙa azaba ta gwani tattar ta tabbata ga waɗannan da suka yi zalunci suka ƙi kaɗaita Allah. Min azabi yawmin alim, daga azaban nan ta yini mai raɗaɗi, shine yinin nan na alƙiyama.
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Yashurun. Shin hal yanzuruna illa babu suna duba, yanzuruna suna masu duba illa sa'ata face alƙiyama. Wai me ya hana alƙiyama ta zo musu ne? Ana ta cewa rana alƙiyama rana zai zo, wai me zai hana ne ta zo musu ne? Face Allah ce ba komai, su saurara, za ta zo musu ne ranar da za ta zo musu, za ta zo musu ne a firgice bagatatan. Wa hum la yash'uruna, su ko ba za su yi sani ba da cewa ga alƙiyama nan ta zo, sai dai kawai su ji an caccabke su.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Taƙin abokai na duniya wanda suka yi abota a cikin sharri da cikin saɓawa Allah da aikata masha'a, abokan juna a cikin lalata a rayuwar duniya da shirka, ko abokan tafiya saɓawa Allah, a wannan ranar in alkiyama ta zo, yau mai izin za ka ga wannan yanayin ya zo, ba'dhum li ba'dhin adu, shashin su ga ba'arin su za su zama masu ƙiyayyar juna. Wannan ya ce kai ne ka cuce ni, kai ma kai ka cuce ni, mugu kai ma, sai ta zage-zage suna ta ƙin juna. Illal muttaqina, sai masu tsoron Allah, abokai masu tsoron Allah da suke tafiyar da rayuwarsu cikin Allah da da'ar Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan ranar soyayya su ma karuwa take, suna cikin farin ciki. Allah ka samu ne.
يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Tahzanu. Su ko waɗannan masoya masu tsoron Allah shine Allah zai yi kuwa ya kiransu ya ce ya ku bayi a ranar alkiyama, la khawfun alaikum al-yawma, babu tsoro gare ku a yau, ba abin da zai faru da ku sai alkhairi. Wala antum tahzanuna, ba za ku zama kuma ku kuna masu yin bakin ciki ba abin da za ku gamu da shi a wannan yinin. Allah ka samu ne.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Limi wayannan bayan Allah da Allah ya faɗa su ne wannan da suka imani da ayoyinmu da muka aiko manzanninmu da su. Wa kanu kuma suka kasance musulmi na masu miƙa wuya ga Allah.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Ruwan ku shiga aljanna ku da iyalanku da matekunku gaba ɗaya da suka yi imani tare da ku, ana masu ba ku labari da abubuwan nan, to yau gashi ya zo, ku shiga.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Khalidun. Yudafu alaihim sihafin min zahabin, ana geggewayawa a gare su da akusa na daga gwal da kayan marmari da kayan abun buƙata a ciki, wa akwabin da kofuna kof kof na sha na sha, ga yara nan na hidima suna jujjuyawa suna miƙa muku kaya. Ya inganta ma akushi akushi Da kansu akusussukan wasu suke tashi sai su zo gabanka ka ɗauki abin da kake so, su je can, su je can. Saboda tanadin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa bayinsa tsarkaka, Allah ka sa muna cikin su. Wafiya a cikin akusussukan nan ko a cikin aljanna ma tashtahihi al-anfusu, abin da wato rayuka duka take sha'awa Allah ya tanada. Wa talazzul a'yunu, abin da idanuwa take jin daɗi in ta gani. Wa antum haƙiƙa ku bayin Allah masu tsoronsa khaliduna masu dawwamuwa ne fiya cikin aljanna in kun shiga.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Ta'malu wancanan ka wancan aljannan nan da muke faɗa muku in ji Allah, ita ce wannan da aka gadan muku da ita, amma an gadan muku da ita da baku ita da shiga ku ciki ne. Bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna masu aikatawa.
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Kulun lakum, a gare ku ya tabbata a cikin aljanna fakihatun, ‘ya'yan wato ‘ya'yan kayan marmari na ‘ya'yan itace, kasiratu masu yawa, ga su nan ba adadi, Allah kaɗai ya san adadin abu. Ba ma aljanna ba, wani gari ma an ka saukan aka fara fito ma da kayan marmari sai dai ka ɗau abun ka gaza ba ka san sunansa ba. Ka je Egypt ka gani kayan marmari kawai gashi nan kala kala, ko ka je Ɗa'ifa wani abun sai dai ka ci ka ji daɗi, amma ya sunansa ma baka sani ba, balle kuma na aljanna.
سبحان الله.
Allah ya tanadi wannan abubuwan da yawa. Saboda haka ya ce to a wannan akwai wannan kayan marmaru gare ku kasiratun mai yawa, min ha daga cikinta wato taku, min ha takuluna kuna masu ci, min ha daga wato ainihin cikin wannan abubuwan marmaro. Duk abin da kuka muna amfani da shi a duniya in muna cikin jin daɗi, Allah ya faɗi abin nan ya maimaita shi a lahira a aljanna da shi. To na abun muhimmi ne. Za ka ga ma abinci ne a rayuwarka magani ne ta. Kayan marmaru dai ana ta maimaita su, abubuwan ci, abubuwan sha. Amma duk wani abin da kake zaton wani jin daɗi ne wanda wahala ne ba jin daɗin ba ne, ba ka ji ana ambatansa. Na daɗi ne a duniya gashi nan, amma ana ambatansa a lahira na aljanna. Da yawa abubuwan daɗi da za ka ji ba a ambatansu, amma kuma da yawa abu an ambaci biredi ne. Wai Masar, eh? Yanzu biredi mala yadda ƙarfi ke ƙaunar biredi. Ka ji an yi zancen biredi? Ko ka ji an yi zancen babur? Ko ka ji an yi zancen wata mota? Duk mu a rayuwar mu ai kayan daɗi ne a yanzu ko? To duk wannan ba su isa ba, ba su kai ba. Amma duk abin da ka ga mai daɗi da kake ganin mai daɗi ne ko ka raina shi ka ga Allah na ambatansa, to wannan akwai magana. Ka ga an ambaci abin shan ruwa, ka gani an ambaci abubuwan ci, a abubuwan ci kayan marmaru duk an ambata. An ambaci nama, wala hamid tsairi ko an ambata. Duk abubuwan da ka ji jin daɗi kuma an ambaci mata. Ka gani wani matarsa na ta wahalar da shi, kai ba komai a lahira in ta lallaba ka kwaje can ku warware ba komai. Duka abin da ka ga dai Allah ya ambace shi ya maimaita shi, a can akwai shi kuma nan akwai shi, kana ganin bai isa ba, a muhimmi ne. Allah ka sa muna cikin masu shi. Na'am.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Nun hakika dama suna ce ta Allah idan ya zo da bayani na ni'ima to kuma sai ya tabo na wancan, ko aka zo na ni'ima alkur'ani to sai a rufe ya zo da na ni'ima kuma dan bayin Allah zaɓa tsarkaka duk bayanin nasu ne. Idan ka ji na ni'imar nan ka ji daɗi ka sa rai ko a yi tamanni Allah ka samu ne. Eh, wannan shine abin da Allah yake so, kuma kullum ana cewa Allah dan annabi Allah ka samu ne muttaqina, Allah ka samu ne a aljanna. Ana haka kuma Allah yana amsa sai a shiga. Sai kuma ka ji an zo da zancen azaba, nan kuma addu'a za ka fara yi, ka Allah tsare a azanallahu wa ajarana, Allah ka kiyaye mu. Kaga ana neman tsari, Allah kuma yana amsawa, kuma ana kaucewa hanyar da za ta kai mutum can ɗin.
Shi sa duk hikima ce irin ta Allah da kuma wa'azi da gargaɗi irin nasa da ya gare mu, mu mun samu haka duka saboda albarkacin manzo Allah. Allah ya ce innal mujrimina, haƙiƙa mujrimai masu fita daga iyaka ta Allah a wannan rana, fi azabi jahannama, haƙiƙa sun tabbata khaliduna, masu dawwamuwa cikin azabar wutar jahannama.
وتلك الجنة التي نعم لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
Wato shi azaba baya yankewa daga barinsu a wannan rana, su kuma sun tabbata ababen liƙarwa da zamawa ne a cikin wannan azaba a wannan yini.
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
Ba mu zalunce su wanda Allah hukunci ne na adalci musu, sai dai kai su ne masu zaluntar kansu.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Kisun sun juya, wahala ta kai wahala, suna ganin Maluku mai tsaron wutan nan. Sai suka dinga kiransa, ya Maluku, ya Maluku. Wani shi kasan su mala'ikun wutar ciki su ba wutar suke ji ba, dan kar ka ji an ce akwai hadimai mala'iku da aka sa su a wuta suna dukan 'yan wuta. Ai su ba wutar suke ji ba, su an tsera su, ba su ba su azaba, su kansu wutan ne. Yanzu ba polis za a kai mutum a tsare ba, a yi ta ƙoƙari a je a karɓo shi. To shi DPO can yake yi ne ko? Ai aikinsa me ya dame shi? Ƙarshen ta ma an aiki ya kai ya kaye kwanakinsa a can, ana kawai ana ta kama masu laifi. Yana jin ihun suna nan a kulle da su, su ma suna da ɗaki, su ma suna da ɗaki. Su masu azaba ba sa ji. Maluku kuma masifa ne. Isa Malam Alfazazi yake cewa idan ka so da ya wa'azi, ya wa'azi a shari'arsa ko, ya ce in ka so ka zama masoyin Allah, in ka so kuma ka zama maƙiyin Allah, amma ka kwana da sani Maluku Maluku ne, za a gamu. Ridwanu Ridwanu ne.
Na'am. Allah.
Saboda ƙarshen kai wa'azi kenan. An ce Maluku shi da Allah ya halicce shi kawai haka aka yi shi sunkum kawai. Lokacin da Allah ya gewaya da manzon Allah, wuta ce duka bayan annabi duk ya ga aljanna ko ina. Duk wutan nan da Allah ya tanada sai da aka kai manzon Allah ya ga komai. Shi sa yake ta roƙon mana Allah ya tsare mu da shiga wuta. Shi annabi ya san dukkanin wayannan wutacen ba wacce ba kai annabi ya gani ba. Kaiwa ta girmamawa ba ta kaiwa ya ƙone, a'a ya gani. Kayansa ne, wuta da aljanna duk na manzon Allah ne. Da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ga aljanna, mala'iku masu hidima suka tari manzo Allah da murna. Babban Ridwanu ya ta kai kawo yana murna, farin ciki da nishaɗi. Ga shugaban halittar Allah ya zo, mafi soyuwar bayi wajen Allah. Aka gama tsaf, annabi ya ji daɗi, ya murna da wannan gida. Ya roƙa wa al'umma mu Allah ka ba mu masaukai a can. Sai aka tafi wuta, wa ga layin jahannama. Da aka je manzo Allah suka je aka shiga, annabi da kansa ya tambayi Jibrilu, wannan mala'ikan, ya ce wannan kuma wane ne haka? Wane ne haka baya murmushi baya dariya? Kamar manzo yana magana baya murna da zuwan mu, ko ina ana murna da annabi fa. Sai Jibrilu an sa amsa da ya ga Maluku ne gashi nan. Kai ba za ka ce masa wani dutse ba. Allah kaɗai shi ya sanya da ya shirya fuskar bawan Allah nan. Amma har manzo Allah ya ce sabo me yasa wannan haka yake? Ma'ana duk wani karsashi na halitta kowa ya ji daɗi, kowa ya samu farmashi, amma shi bai. Sai Jibril ya ce ya Rasulallah, ai wannan da ka gan shi Maluku kenan. Tunda Allah ya halicce shi bai taɓa karsashi da nishaɗi da farin ciki da sakin fuska ba irin yau.
Saboda zuwan manzon Allah. To, nan ne fa cikin karsto ina ga bayan ba manzon Allah an ba da dama an kaɗa ƙararrawa ya fara duka. Ka gani sai sa mutum ya zo ji tsoron Allah kawai. Shi suke to da suka sha wuya, wala ta kai musu duk inda ta kai musu, sai suka dinga yekuwa su mutanen wato ainihin cikin wuta, suna kiran Maluku tunda shine kat. Ya kai Maluku, roƙi Ubangijinmu, kirawo mana Ubangiji Allah, roƙe shi ya hukunci gare mu duk abin da Allah iso ya yi da mu kawai. Suna cikin ɗanɗanuwar azaba kuma ana gaya musu da saura kamar su ɗanyi saurare ne za su shiga ne ciki yanzu nan kuɗan ge sun ga yadda suke narkewa, an ce da saura ku dakata. Shine suke cewa a neman musu Allah, a yi musu hukuncin da za a yi, ma'ana a kashe su a huta. Ya isa haka azabar, a yi mana hukuncin da za mu zama babu mu liya ƙarya, a kawar da mu mu zama dan musiba babu mu, ko a ɗebe mu daga nan. Maluku na ya musu magana ya ce kai ku saurara, ba ma san hayaniya nan, innakum makisuna, ku kawai ku zauna nan ne za ku zauna, ku zauna zaman ku tukuna.
Subhanallah.
Nan za ku tukunna ma zama tukunna ma ku saurara. A gama fitar da fayil ɗin naku tukun. Allah ka kiyaye mu.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Rihun Allah ce haƙiƙa mu mun zo muku bilhaƙi da gaskiya, shine addini na ƙwarai da kaɗaita Allah. Walakin nakum, amma ku ƴan wuta da kuke cikin wannan azabar, sai ga ku kuma mafi yawan ku karihuna masu ƙi ne lilhaƙi ga gaskiya.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Rimun. Shin ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa su suna shirya, suna kyautata shirya kaidi da za su yi gare ka ne. Rabu da su ya Rasulullahi, su je ku je su shirya. Inna fa inna haƙiƙa mu masu Allah mu rimuna, muna masu shirya namu kaidin da za mu yi gare su.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Wannan aya ta isa ban tsoro. Allah ya ce shin suna shirya dai kaidi ko ga annabi a cikin lamari, suna shirya lamurraka na sharri na sharri da cin zarafin annabi ko? To mu ma muna namu shirin na kaidi kuma irin namu, kowa ya san kuma kaidin Allah ya fi na kowa. To wallahi duk wanda ya taɓa annabi ya tari kaidin Allah. Duk wanda ya rashin ladabi ga manzon Allah, ko a da can ko a yanzu ko a kusa ko a nesa ko a babba ko a yaro, Allah ba zai ƙyale shi ba. Shi yayi alkawari. Duk wani sakin baki da wata maganganu na rashin mutunci da ake ga manzon Allah, to da Allah ne zai ramuwa, kuma za a gani. A nan a gani kuma a can a kwasa. Allah ka kiyaye mu. Kowa ya ƙoƙari ya bi annabi, a girmama manzon Allah. Duk abin da bawa zai, inda yana so ya samu salama a wannan rayuwa ya kuɓuta a lahira, wallahi ya girmama annabi Muhammad. Duk abin da ya inganta ya zo cewa na annabi ne, girmamawa ne ga manzon Allah. In dai akwai mutunta annabi a ciki, ko ka gani a ruwaya ko baka gani ba, ana ji ko ka yarda da shi, ka yi ka girmama shi. Abin kuma duk da zai zama da taɓa mutuncin annabi, komai kyan ruwayar watsar da ita, ƙarya ce. Babu abin da Allah yi ga annabi sai alkhairi. Allah ka bar mu da annabi, kuma ka ba mu iko tsayawa da girmama shi da kuma samun albarkarsa, saboda mutum ya samu ya tsira daga barin wannan bala'o'i da ake ciki da wannan damuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wato am yahsibuna ko
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Sun munafukai kufaru makata da suke kulle-kulle a ɓoye, suna zato ne Musa Allah la nasma'u sirrahum, ba ma jin sirrin su, wa najwahum, da ɓoye-ɓoyen da suke yi, abin da suke ɓoyewa da wa najwahum, da abin da suke bayyanarwa duka. Bala, Allah da kansa ya ba da amsa, muna jin abin da suke shiryawa, muna ganin su, kuma muna kuma tabbatar da abin da suke bayyanarwa da wanda suke ɓoyewa. Wa rusuluna ladaihim, sai Allah ya ce bayan haka ma manzanninmu masu kula da su Raƙibu da Atidu suna nan tare da su, yaktubuna, suna rubuta duk abin da suke aikatawa da abin da suke faɗi.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Ku faɗa musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in dai har ya kasance ga Ubangiji Rahmanu akwai ɗa, to ni dai ni ne farkon mai bauta kuma farkon bayi gare shi, kawai ni bawa na sani, ni bawa ne ga Allah.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Jifun tsarki ya tabbata ga Ubangiji Allah, Ubangijin sammai da ƙasai, shine Ubangijin al'arshi, ya tsarkaka daga barin abin da suke sifanta shi da shi cewa yana da ɗa.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Don fazarhum, rabu da su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yahudu su kutsa cikin abin da suke kutsawa na wauta, wa yal'abu, su zama suna masu yin wasa da ƙin bin addini da kaɗaita Allah, hatta yulaqu yawmahum allazi yu'aduna, si ta tayi har sai sun gamu da yinin su wannan da aka yi musu alkawari na za a daddamke su, shine yinin alkiyama.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Ne Ubangiji Allah mai wannan iko da wannan sifa shine Ubangiji Allah a sammai, shine Allah Ubangijin sammai. Wafil ardi shine kuma ilahun Ubangiji a cikin ƙasai, Ubangiji a ko'ina da ko'ina, komai da komai. Wannan ayan ma ta zama raddi ga masu cewa Allah yana sama. To in an ce Allah na sama, Allah nan ya ce shine allazi fi sama'i ilahun. To ai suna cewa Allah na sama ko? To wafil ardi ilahun biyu ne, ƙudurarsa da ikonsa, shi kuma yake da ko'ina, yake da iko da komai, sammai da ƙasai. Kuma dubawa yana da buƙatar waye Ubangijinsa. Samman nan bayi ne na Allah, ƙasan nan bayi ne na Allah. Ubangijin samman nan Allah ne, Ubangijin ƙasan nan Allah ne. Karkai wa Allah guri. Jalla an tashbihi wa tafsili ko an to an makanin yastaqirru fihi, aqidan mutanen kirki kenan. Jalla an tamsili wa tashbihi wa an makanin yastaqirru fihi, ba a yi masa muhalli. Kawai Ubangiji, Ubangiji Allah shine Ubangijin kowa da kowa, mai iko komai da komai. Idan da wani waje yake baya wani waje, ba sai a je wani wajen a kwakyariya a yi a gama ba. Ai duk wannan gajiyar da Allah ne. To Ubangiji shine Ubangiji Allah a sammai, shine kuma Ubangiji a ƙasai baki ɗaya, shine Allah. Wa huwa al-hakimul alim, shine Ubangiji mai hikima cikin aikinsa, al-alimu, masani ga bayinsa.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Wa tabaraka dama sultanuhu wa azama shanuhu wa takasara nu'amahu wa tazayada khairuhu. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji Allah, allazi lahu mulku samawati, wannan mulkin samai wal ardi da ƙasa ya tabbata gare shi, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su gaba ɗaya duk mulkin Allah ne. Wa indahu ilmu sa'ati, sanin rana da tashi na alkiyama gurin Allah yake. Wa ilaihi turja'una, zuwa ga Allah ne ake juyarwa da komar da bayi.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Yace babu wani allazi wala yamliku allazina yad'una min dunihi, wanda suke kira koma bayan Allah su ne gumaka da ababen bauta wasu, babu suna mallakar shafa'ata ceto, illa man shahida bil haqqi, sai wannan da ainihin suka yi shaida suka tabbatar da gaskiya, su ne wanda suka bi manzon Allah, ceto kuma na Allah ne ke ba da shi ga annabi, sai wanda suka yi shaida da gaske, wahum ya'lamuna, su ko suna masu sani da haka.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Wala in sa'altahum ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tabbas da za ka tambaye su man khalaqahum, wai wane ne ya halicce su, la yaquluna Allahu, da za ka ji sun ce Allah. To fa anna yufakuna, ta yaya ne ko suke kuma sabawa suke yin shirka?
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Yu'minu lahu an faɗa gare shi cewa ya rabbi, ya Ubangiji Allah, inna ha'ula'i, haƙiƙa waɗancanan ka jama'u ƙaumin jama'u ne, la yu'minuna, babu suna masu yin imani tare da cewa sun san Allah shine da komai.
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف تعلمون.
Lamun faɗi gare su a ƙurƙurtarwa kenan ko? An gaya masa cewa ka faɗa, an faɗa gare ka ya Rasulullahi. Eh, mutane ne da ba za su yi imani ba, ka yi rangwame ka wadda kai daga barinsu kawai, ka rabu da su akan abin da suke. Wa ƙul, ka faɗa ka ce salamu, aminci ya tabbata ainihin wato ga wanda suka yi imani. Yace ainihin wato ainihin fasofa ta'lamuna, da sannu su ko za su zama suna masu yin sani da abin da suka aikata na shirka.
الحمد لله.
Alhamdulillah, alhamdulillah.